Ka zamo mai faɗan gaskiya da riƙo da gaskiya da aiki da gaskiya. Kada ka zamo gaskiyar idan ta dace da abin da kake so ita ce gaskiya, idan ta saɓa ba gaskiya ba ce. Idan kai haka, baka da bambanci da alƙalin da ake faɗa a cikin ƙissan mai kare. Wane ne alƙali a cikin ƙissan mai kare? Shine alƙalin da bayan mutum mai kare karensa ya mutu ya je ya binne shi, sai mutanen gari suka kai ƙaransa wurin alƙali. Sai alƙali ya ce a zo da shi. Bayan an zo da shi sai ya tambaye shi, sun ce ka binne karenka a maƙabartan musulmi? Ya ce eh, haka ne. Ya ce to me dalilinka na yin haka? Sai ya ce saboda karen nawa ne ya mun wasiya da in yi haka ɗin. Sai alƙali ya ce karen kan ya ma wasiya? A wannan ai maganan banza ne. Sai ce to amma ranka ya daɗe, bayan ya mun wasiya da in binne shi a maƙabartan musulmi, ya ce kuma kai in ɗauki dirhami 10,000 in baka. To a nan fa sai alƙali ya ce Allahu akbar, daga ganin wannan kare jikan karen Ashabul Kahfi ne. To kun ji yadda alƙali ya yi. Da aka ce an yi wasici da a bashi kuɗi, nan kan ya yarda. Amma da aka ce an yi wasici da a binne shi a maƙabartar musulmi, wannan bai yarda ba. To kada ka zamo alƙali a cikin wannan ƙissa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.